Rasha ta zargi Ukraine da ƙoƙarin mallakar makaman nukiliya tare da taimakon Birtaniya da Faransa, zargin da Kyiv ta bayyana a matsayin mara tushe. A wata sanarwa da hukumar leƙen asirin ƙetare ta Rasha ta fitar, ta ce hukumomi a London da Paris na ƙoƙarin taimakawa Ukraine samun makamin nukiliya ko kuma abin da ake kira "dirty bomb" domin ƙara mata ƙarfi a tattaunawar zaman lafiya. Sai dai ba a gabatar da wata hujja da ke tabbatar da wannan iƙirarin ba. Faransa da Birtaniya sun yi watsi da zargin, suna mai cewa labari ne mara gaskiya. Ita ma ma'aikatar harkokin wajen Ukraine ta jaddada cewa ƙasar ba ta neman makaman nukiliya kuma tana bin duk yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa. A jamhuriyar Nijar, manoma sun yi maraba da tallafin takin zamani da Rasha ta baiwa ƙasar domin haɓaka noma da ƙarfafa wadatar abinci. Ƙungiyar manoman shinkafa ta ƙasa FOCOFRI ta ce tallafin ya zo a daidai lokacin da farashin taki ya yi tashin gwauron zaɓe kuma ana fama da ƙarancinsa a kasuwanni. Shugaban ƙungiyar Bashiru Saga ya buƙaci a tabbatar da raba takin ga manoma na gaskiya domin amfani ya kai inda ya dace. Haka kuma shugaban ƙungiyar manoma da makiyaya ta ƙasa Jibo Bagna ya jaddada cewa duk ƙasar da ke son ci gaba dole ta mayar da hankali kan bunƙasa noma da kiwo. Tsohon ɗan majalisa kuma manomi Honorable Alhaji Mu'azu Changalla ya ce manoma da 'yan kasuwa na ƙara zage damtse wajen bunƙasa harkokinsu da samar da abinci ga ƙasa. Ma'aikatar noma ta Nijar ta tabbatar da cewa takin na dab da isa ƙasar, yayin da jakadan Rasha a Nijar ya jaddada ƙarfin hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu.
Wani sabon rahoto ya bayyana cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta biya maƙudan kuɗaɗe a ɓoye domin ceto ɗaliban makarantar sakandare na Papiri a jihar Niger State, bayan da 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su. Rahoton ya ce an kashe sama da naira biliyan 2,000 a matsayin kuɗin fansa domin ganin an sako ɗaliban cikin ƙoshin lafiya. An bayyana cewa an gudanar da biyan kuɗin ne cikin sirri ba tare da sanar da jama'a ba. Lamarin dai ya sake tayar da muhawara kan manufar gwamnati game da biyan kuɗin fansa ga 'yan ta'adda, musamman ganin yadda hukumomi a baya ke musanta cewa ba sa biya irin wannan kuɗaɗen. Makarantar da lamarin ya shafa tana cikin yankin Papiri, inda a baya ma aka fuskanci hare-haren 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Sace ɗalibai domin neman kuɗin fansa ya zama ruwan dare a wasu sassan arewacin Najeriya a cikin 'yan shekarun nan. Sai dai har zuwa haɗa wannan rahoto babu wata sanarwa a hukumance daga ɓangaren gwamnatin tarayya da ta tabbatar ko ta ƙaryata zargin biyan kuɗin. Masu sharhi kan harkokin tsaro na cewa idan har an biya kuɗin fansa, hakan na iya ƙara ƙarfafa gwiwar masu aikata laifuka, yayin da wasu ke ganin rayuwar ɗalibai ita ce tafi muhimmanci fiye da komai. Al'amarin na ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a, musamman iyayen yara da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama, waɗanda ke kira ga gwamnati da ta ƙara tsaurara matakan tsaro domin daƙile irin waɗannan hare-hare a nan gaba.
Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya caccaki yadda shugaban Amurka Donald Trump ke tafiyar da batun yaƙin Ukraine, yana mai cewa cire batun shigar Ukraine cikin ƙungiyar NATO daga tattaunawa da Rasha kuskure ne. A hirarsa da gidan rediyon Deutschlandfunk, Pistorius ya ce matakin zai rage tasirin tattaunawa da Rasha, tare da zargin Trump da nuna sassauci ga shugaban Rasha Vladimir Putin, lamarin da zai iya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Ministan ya kuma yi zargin cewa Amurka ta rage yawancin tallafin soji ga Ukraine, sai dai ɓangaren musayar bayanan sirri. Haka zalika ya yi Allah wadai da hare-haren da Rasha ke kaiwa kan cibiyoyin makamashi da fararen hula, musamman a lokacin hunturu, yana mai cewa hakan na ƙoƙarin karya gwiwar al'ummar Ukraine.
Tsohon Shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta yi cikakken bayani kan halin da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasir El-Rufa'i ke ciki, bayan rahotannin da ke nuna ana tsare da shi. Atiku, wanda ke cikin jiga-jigan jam'iyyar ADC, ya bayyana cewa rashin fito da sahihin bayani daga hukumomi na ƙara jefa iyalai da masu goyon bayan El-Rufa'i cikin damuwa. A cewarsa, akwai buƙatar a sanar da jama'a wace hukuma ce ke da alhakin tsare shi da kuma inda ake riƙe da shi. Ya nuna cewa a tsarin dimokuraɗiyya bai dace a bar al'umma cikin duhu ba kan batun da ya shafi 'yancin ɗan ƙasa, musamman ma wanda ya taɓa riƙe babban muƙami. Ya jaddada cewa duk wata hukuma da ke da hannu a lamarin na da nauyin kare lafiyarsa, mutuncinsa da kuma tabbatar da yana samun kulawar da ta dace. Har ila yau, Atiku ya ce rahotannin da ke yawo game da taɓarɓarewar lafiyar El-Rufa'i abin dubawa ne cikin gaggawa. Ya ce dole ne a ba wa iyalansa da lauyoyinsa damar ganawa da shi, domin hakan yana cikin haƙƙoƙi da doka ta tanada. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya ƙara da cewa idan har hukumomi ba su da shirin tabbatar da waɗannan ƙa'idoji, to abin da ya fi dacewa shi ne a bi hanyoyin da doka ta tanada wajen ba da shi beli, maimakon barin al'umma su ƙara rikicewa. Ya kammala da cewa duk wani abun da zai faru da El-Rufa'i a halin yanzu, alhakin hakan zai rataya ne a kan gwamnati.
Gwamnatin Kamaru ta bayyana sakamakon binciken mutuwar Anicet Ekane. Gwamnatin ta fitar da sanarwar a hukumance kan mutuwar shugaban jam'iyyar Mouvement Africain pour une Nouvelle Indépendance et Nouvelle Démocratie, wato MANIDEM, Anicet Ekane Georges, wanda ya rasu ranar 1 ga watan Disamba shekarar 2025. Yana mai shekaru 74 da haihuwa a duniya. Marigayin ya cika ne da asubahin ranar a cibiyar lafiya ta sojin jandarmeri ta ƙasa da ke birnin Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, sa'o'i 24 bayan miƙa gawarsa ga iyalansa. Ma'aikatar tsaro ta Kamaru ta bayyana sakamakon binciken da aka gudanar domin gano hakikanin dalilan rasuwarsa. A cikin sanarwar da shugaban sashen sadarwa na ma'aikatar ya sanya wa hannu, an ce tun farko an buɗe binciken a babban sashen binciken gendarmerie ta ƙasa tare da bada umarnin gudanar da cikakken binciken gawar, wato autopsy a likitance. Sanarwar ta ƙara da cewa kwamitin likitoci da ya haɗa da farfesa guda da likitoci guda biyu ne suka gudanar da binciken bisa sakamakon ƙarin gwaje-gwaje da aka yi a cibiyar nazarin magungunan shari'a ta Jami'ar Roman da ke ƙasar Switzerland. Rahoton da aka miƙa ga kwamishinan gwamnati a kotun soji ta Yawunde a ranar Litinin 23 ga watan Fabrairun 2026 ya nuna cewa babu wata alamar rauni ko tashin hankali a jikin marigayin, sai dai an gano cewa yana fama da manyan cututtuka masu tsanani tare da tarihin matsalolin lafiya masu nauyi. A ƙarshe rahoton ya kammala cewa mutuwar Anicet Ekane ta kasance mutuwa ce natural, wato ba sakamakon wani hari ko tashin hankali da ya samu. Wannan sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da jama'a da magoya bayan jam'iyyar ke jiran cikakken bayani kan halin da ake ciki dangane da rasuwar tasa.